Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin Najeriya ta ce ta kammala shirin ta tsab na kawo ƙarshen duk wata matsalar tsaro a faɗin ƙasa. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na danganta irin rikon sakainar kashin da jagororin al'umma ke yi wa fannin ilimi a matsayin wani babban jigo kan halin da Najeriya ta samu kai na taɓarɓarewar al'amura tsawon shekaru. Yayin da gwamnatin jihar Kano ke shirin kashe kuɗi har naira miliyan 9,000 domin samar da gada a shataletalen Hotoro, al'umma na ci gaba da koken gwamnatin ta bar jaki ne kawai tana dukan taiki, domin akwai tarin buƙatu da suka fi samar da wannan gada muhimmanci a gare su. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. A ci gaba da lalubo bakin zare kan matsalar tsaro a Najeriya, gwamnatin ta ce ta kammala shirin ta tsab na kawo ƙarshen wannan matsala a ƙasar da ke fuskantar barazanar tarwatsewa. Ministan tsaro Manjo Bashir Salihu Magashi mai ritaya ne ke bayyana hakan yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro da ya gudana a Litinin ɗin da ta gabata a wani ɓangare na magance ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar. Janar Magashi ya ce duk da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta a wannan lokaci, amma gwamnatin za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da masana ke ganin samar da ingantaccen ilimi kaɗai ne mafita kan halin da ƙasar ta samu kai. Wataƙil dogaransu da kasancewar ilimin a matsayin wani babban jigo ga ci gaban rayuwar kowace al'umma a faɗin duniya. Kuma ana sane da tarin ƙasashen da suka durƙushe sakamakon irin riƙon sakainar kashin da shugabanni suka yi wannan fanni. Wani abin takaici da al'umma ke kokawa a bana bai wuci ganin yadda gwamnatin tarayya ta tsakura wa fannin ilimi 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba a cikin kunshin kasafin shekarar 2021. Mafi kankanta kenan cikin shekaru 10 da ba a taɓa gani cikin kunshin kasafin ƙasar ba. Ma'ana dai an ware wa fannin kaso 5.6 cikin ɗari da kai tsaye ya saba da muradin hukumar asusun bunƙasa ilimi ta UNESCO a Majalisar Ɗinkin Duniya, da ya ce a baiwa fannin ilimi kaso 26 cikin ɗari, daɗin daɗawa batun da waɗansu ke ganin ya saba da ƙudurin gwamnati na bada ilimi kyauta kuma dole ga ɗalibai. Salisu Ahmad Baba Cedde Peru ya zo ɗauke da waɗansu shawarwari ga gwamnatocin da yake ganin matuƙar za a yi amfani da su wajen bunƙasa ilimi, ko shakka babu Najeriya za ta fita daga ƙangin da ta samu kai a wannan lokaci.
Gwamnati ta mai da hankali a koma a riƙa yin budget ta yanda za a ba da akalla kashi 25 na annual budget, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawara cewa duk yanda za a yi abin nan a ba da wannan kasan shine zai ba da ƙwarin gwiwa ta yanda za a inganta ilimi, ta yanda ƙasa za ta ci gaba. So don haka muna ba gwamnati shawara a duba shugabannin nan na ƙananan hukumomi, a sa su a gaba, a ba su kayan aiki, su ba da kwangiloli a gyara makarantun nan. Ta hanyar kwangilan shi ma za a samo wa matasa aikin yi, za a si bulo, za a si siminti, za a si rodi, za a si yashi, leburori za su zo su yi aiki. Daga nan an ƙara ƙarfafa ainihin tattalin arziki na waɗannan ƙananan hukumomin 44 local government duk gaba ɗaya za ga an samu aiki ana ta yi. Kuma 'yan jam'iyya su ma za su samu kwangila. Arziki zai warware. Maimakon a riƙa ɗaukan kuɗin nan ana ba da kwangila ga multinationals, ana gina wannan manya-manyan gadojin nan da abin nan, wanda kuɗin ƙarshen ta ma ba zai zauna a ƙasar nan ba. Su wayannan kamfanonukan kuɗin kwashewa za su tafi da shi, su mai da shi can ƙasashen su, su ƙara inganta tattalin arzikin su. So mu kuma nan su daban da gadan dai za a gani mutane za su hau gada su abin nan, amma aljihunsu babu kuɗi, ana ta fama da talauci da matsaloli iri-iri. Inda za a mai da hankali a dawo kan wannan tsari, ƙananan hukumomi in ma ga Ministry for Local Government za ta sa su a gaba, a yi musu manhaja wanda za a je a yi monitoring kowane local government ga assignment ɗinsu kuma ga kuɗin aiki, kuma a tabbatar da cewa ayyukan nan ana yi, gyara makarantun nan within the next 2 years da za a yi a gama wannan mulkin, sai a samu ci gaba sosai. Abubuwan sai ga sun zo an ci gaba, kuɗaɗen ma da ake kashewa na neman yaƙin neman zaɓe za su ragu saboda an baya mutane aikin yi, kowa ya wadata, kai ma za ka ba da gudunmawa daga abin da ka samu saboda a raya jam'iyya, saboda a samu a ci zaɓe. So duk waɗannan abubuwa su aka rasa, gashi nan dai sai addu'a.
Salisu Ahmad Baba Cedde Peru kenan, guda cikin 'yan siyasa a jihar Kano. Ko da yake karatun cikin gida yake na gyara kayanka ga gwamnatin jam'iyyar APC da ludayinta ke kan dawo.
Wanda kuma hakan bai hana wa magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP damar zuwa da irin nasu karatun na haska gazawar gwamnatin a kowane fanni ba. Musamman ma da matashi Sharfaddin Kantin Kwari ke cewa da gwamnatin ta san abin da take, to da ta an taya wa fannin ilimi maƙudan kuɗaɗe a cikin kunshin kasafin kuɗi, wanda ko ba komai a samu sauƙin rayuwar da talaka ya samu kai tsawon shekaru 6.
Yau ka duba halin da ilimi yake ciki, an tura kansa yamma za a yi mai yankan rago ta ƙarfin tsiya a gwamnatin jam'iyyar APC. Yau ka duba ba sanda ilimi yake buƙatar gata irin wannan shekarar da muka shiga, amma harkar ilimi shi ita tafi samun kuɗi ƙasa akan sauran abubuwa. A ce kuɗin harkar tanɗe-tanɗe da harkar tafiye-tafiye tafi abin da ilimin Najeriya gaba ɗaya zai ɗauka.
Anya wani zai ce Sharfa yana bibiyar koyon da al'amura yake tafiya ƙarƙashin ita wannan gwamnatin, waɗannan kalaman nasa?
To gaya min abu ɗaya wanda zaka ce gashi yana tafiya. Harkar ilimi zero, harkar tattalin arziki zero. Yau in fa ba ka manta ba, mai girma shugaban ƙasa a baya shi yake magana cewa in gwamnatin su ta zo za a sha mai lita naira 45. Yanzu nawa ake sha? Talaka baya iya siyan shinkafa saboda sai ta mai girma shugaban ƙasa ta zo. Yanzu talaka nawa yake iya siyan ta?
ganin ai wai Alƙawarrukan da gwamnatin ta ɗauka duk ta cika su ma, yanzu wasu ne wanda ma bata ɗauka ba take ƙoƙarin ta ga ta samu nasara aiwatar.
Gaba ɗaya gwamnatin nan ta mai da 'yan Najeriya mayunwata. Yanzu fa ba wani magana da ake sai magana abinci. Ba manomin da yanzu zai je ya zauna cikin kwanciyar hankali ya je noma ya dawo sai da adda Allah ya dawo da shi lafiya. Kansa ministan tsaron fa ya yadda cewa yana magana cewa mutane sun fiye tsoro su fito su kare kansu. In har gwamnati ta iya fitowa ta ce ka kare kanka, kaga ta nuna gaba ɗaya ba abin da za ta iya yi. Yau in baka manta ba, akwai zaɓuɓɓuka da aka yi a Ekiti, sai da gwamnati ta kai jami'an tsaro samo da 30,000. Wannan suna so jam'iyyar APC ta yi nasara, amma muddin ba buƙatar su bace, ba su da wata buƙata. Mu kawai a tikun nan talakawa shi suka karɓa.
Sai dai kuma duk da wannan ƙalubale da gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ke fuskanta daga 'yan hamayya irin su Sharfuddin Kantin Kwari, hakan bai hana wa jagororin ta ɗaukar matakan ɗorawa daga inda za a tsaya a shekarar 2023 ba. Musamman ma na ganin ƙoƙarin jam'iyyar na sabuntawa tare da karɓar rijista daga magoya baya a sassan ƙasa. Ko da yake 'yan kunji-kunjin da ake ci gaba da samu daga waɗansu jagororin da suke kokawa bisa hana su damar sabunta rijistar, alama ce da ke haska makoma a kakar zaɓen shekarar 2023 ɗin ga mai yawan rai. Batu kenan da Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke ganin cewa matakai ne na fidda bargurbe a cikin ahalin jam'iyyar APC domin kaiwa ga tudun mun tsira a kakar zaɓen.
In yaba wa jam'iyyar APC da take ɗaukar dukkanin matakan da ya kamata ta ɗauka akan mutanen da aka suke karɓo kwangila daga jam'iyyar PDP don ɓata jam'iyyar APC da haddasar da rigima, musamman irin waɗanda yanzu jam'iyya ta ƙiyarda a yi musu rijista a cikin mazaɓinsu. Wannan ya nuna ƙararra jam'iyyar APC ta fara ɗaukar matakai wanda za ta kare mutuncin kanta, ta kare al'ummar da suke zaɓata, sannan kuma ta tantance mutane masu inganci, mutane masu tarbiyya wanda za su wakilci al'umma a zaɓe na gaba na 2023, wanda ya haɗa hadda local government ɗita ta municipal. Kuma ba zan gushe ba sai na ƙara godewa mai girma gwamna akan wannan mataki da ya ɗauka da shi da shugaban jam'iyya na tabbatar da cewar ba a ba wa wa'annan mutane dama wajen yadda suke amfani da rigar siyasa don biyan buƙatar kansu da arzuta kansu.
Wai waɗanne mutane kenan?
Masu wakilci na majalisa.
Wanda ba a yi musu mai ba.
Wanda ba a yi musu rijistar jam'iyya ba a wannan rijista da aka yi ta APC.
Amma hakan ba kwa ganin asara ce ga jam'iyyar taku?
Ai asara da munafikin da yake jikinka gwanda barawan waje.
Kun fi gamsuwa da haka ku gayyato, ko kuma zargin da ake muku na cewa kuna yi wa jam'iyyar zaƙon ƙasa a nan jihar Kano, haka kuke so ku tabbata?
Mutumin da ya je gidan Kwankwas APC ya ci mutuncinta, ya yi mata tsirara a gidan ɗan adawa, wannan mutum shine shi dan majalisar tarayya.
mutumi ne ya je gidan Na ina?
Na birni mana. Saboda haka magana ce a bayyane, abu ne da ka aikata kuma dole mu fito mu faɗa duniya.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa kenan, hadimi ga Sanata Omo Agege, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Ko da yake akwai masu ganin wannan fata na ɗorewar jam'iyya mai mulki ya ta'allaka ne ga gamsuwar al'umma wajen biya musu bukatu na yau da kullum baya ga manyan ayyuka da idanuwa ke gani, hannu ya taɓa kuma kafa ta taka, da ka iya zama wata babbar hujja ga mabukatan. Wataƙil dalili kenan da ya sanya gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya aniyar aikin wata gada a shataletalen NNPC Hotoro a Kanon Dabo, wanda kuma bayan amincewar da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta yi wa gwamnan, ya nemi sanya albarkar shugaba Buhari har can fadar Bila da ke Abuja tare da tukwicin rangaɗawa gadar suna Buhari bayan kammalawa. Dalili kenan da Honorable Ahmad Dauda Lawan Ke ƙara jaddada aniyar gwamnati na wanzar da manyan ayyuka a jihar Kano.
Babu wani guri ko kuma wani rukuni da mai girma gwamna baya tabawa. In kai duba za ga har 5 kilometers da ake magana a baya, mai girma gwamna ya kafa kwamiti, ana nan ana ƙoƙarin a gyara, a ga an ɗauko a bibiya, a ga suwaye ma yan kwangilar. In ka ɗauko titunan da suke cikin birni, KNUPDA tana yi, mu ɓangaren works muna yi, sannan Karma ma tana face-face, tana gyare-gyare. To da haka abin da ya kamata mutane su sani, duk lokacin da za a zo Kano ko maganar baki, Kano gari ne na kasuwanci. Wannan gada tana ɗaya daga cikin abubuwan da su ƙara taimakawa gurin cinkoso ko kuma gurin rage gosulo a faɗin jihar Kano. Duk abin da mai girma gwamna ya wa al'ummar jihar Kano, yana yi ne domin daidai da buƙatar al'ummar jihar Kano.
Sai ake jin kun bar jaki kuna dukan teki, tun daga wasu haƙƙoƙi nauye-nauye da ke kan gwamnatin da ya kamata a ce su kuka fara saukewa.
Kamar me kenan?
Yanzu gwamnati ana bin ta bashi irin na yan garatuti, fansho da ake ta koke tsawon shekara 5 ma waɗansu su har yanzu ba a biya su ba. Ita kanta ɓangaren ilimi ne ko ba ku daɗe da gama biyan kuɗi ba, tsawon watanni ana ta koke koke.
To alhamdulillah, kowa ya riga ya san mun riga mun biya kuɗin ne, ko wani sakamako ya fito mai kyau, yara sun ci. Maganar fansho ba ma so mu ɗauko wannan, domin an mai da shi Pension Trust Fund, yanzu kamfani ne mai zaman kansa. Da haka ba ma so mu ɗauko wannan, domin kowa ya riga ya san cewa a gwamnatin baya ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso aka samu matsalar fansho, kuma mai girma gwamna yana nan duk wata ba ƙaramin kuɗi ke tura wannan hukuma domin a ganin yadda za a ci gaba da rage raɗaɗi da kuma rage wa al'umma halin da suke ciki na wannan ɓangaren ba.
Amma me yasa har yanzu suke ci gaba da kokawa cewar akwai haƙoƙinsu da an ƙi biyan su har yanzu?
To harkokinsu a lokacin wa? Ai ya kamata al'umma su gane cewa haƙoƙinsu ai ba tun na yanzu ba ne ba, ga dan wannan matsala aka ta harkar maganar fansho.
To amma dai duk gwamnati ake bi, kuma shi ma tun da ya gaji bashin, me yasa ba zai biya ba? Ba al'umma ce a gabansa ba kenan?
A harka ta al'umma da kuma harkar gwamnati, kowanne suna da buƙata. Ai Kano ba 'ya'yan fansho ba ne ba a jihar Kano. Akwai al'umma masu ababen hawa, akwai 'yan kasuwa, akwai kowane ɓangare. Da haka kowane ɓangare mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin sa ganin yadda zai fitar da kowane ɓangare a ba kowa haƙƙinsa.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, hadimi ga gwamnatin jihar Kano. Sai dai kuma har wa yau akwai masu ganin al'ummar jihar Kano ba gada kaɗai suke da buƙata a wannan lokaci ba, idan an yi duba ga tarin bukatun al'umma, musamman ma na karkara. Comrade Ishaq Gandun Albasa na ganin maimakon aikin gadar, kamata ya a ce an bunƙasa fannin ilimi ko ma a biya bashin kuɗaɗen 'yan fansho da ke tsananin buƙata.
Kana kallo yadda ilimi yake a jihar Kano. Ilimi, gwamnatin jihar Kano ta ce ilimi kyauta, amma kana kallo kuɗin da za a biya na ɗalibai na NECO, da yaya aka biya? Ɗaliban da suka rasa admission a jami'o'i suna da yawa saboda ba a iya biyan kuɗinsu ba. Kada ka manta, idan gwamnati ta tsaya ta bunƙasa harkar ilimi, zai shafi duk wani ɗan jihar Kano na birni da na ƙauye. Amma wannan ta zo ta tsayar da kanta a cikin abu wanda idanu zai gani kawai, al'umma za su gani su riƙa faɗa. Wannan ba shine abin da al'umma suke buƙata ba. Kada
Amma ƙwace kawai idan an yi la'akari da motsi na tattalin arziki da ake ganin yana wa irin wannan gine-gine su suke jawo hankalin masu zuba jari na ƙasashen waje.
Akwai haƙƙi na al'ummar jihar Kano waɗanda suke bin gwamnatin Kano ba ta gama biyan su ba. Kada ka manta da 'yan fansho. Idan kana magana cewa su al'ummar da za su shigo su biya, su zo su zuba hannun jarinsu a nan jihar Kano, su kuma 'yan cikin jihar Kano na ƙauyuka babu hanyoyin da za su fito su linkin da waɗannan. In ma sun zo sun zuba tattalin arzikin su, ai da saurare. Kuma kada ka manta akwai matsala ta rashin tsaro a jihar Kano nan, har yanzu muna kuka da ita. Idan babu tsaro a cikin jihar Kano, babu ilimi ingantacce, ta yaya su ma za su zo su zuba hannun jarinsu? Ba yanda za a yi su zuba.
Amma kana maganin ilimi ingantacce, jiha ce fa da ta ce ilimi kyauta dole. Anya ba za a jinjina mata ba inda ta wannan fage ne?
Ilimi kyauta dole, yanzu halin da makarantun jihar Kano suke ciki sai kai kuka. Kuɗin da za a biya na ɗalibai na NECO, yara nawa ne suka rasa admission a jami'o'inmu ba iya biya ba, ƙasa da kuɗin da za a yi gada, amma an mayar da hankali akan harkar yin gada sama, gada ƙasa, ba don komai ba don saboda abin da za a samu. Al'ummar jihar Kano ba wannan suke buƙata ba, suna so a mayar musu da hankali akan abin da zai shafi tattalin arzikinsu da kuma bunƙasa harkar iliminsu, shine abin da suka fi buƙata.
To ai gwamnati tana da faɗi, ka sani ko shi ma wannan ɓangare ne da za a iya budawa nan gaba a ci gaba da yi wa al'umma hidima, amma shi ma wannan kuma yana da muhimmanci.
Amma ai a makara ake. Lokacin da ya rage, wani lokaci ne ya rage wa gwamnati? Kwata-kwata abin da kake magana, kana magana shekara 2 ne ya rage wa gwamnati fa ka fara harkar zaɓe ko ka samu ma canji na gwamnati. Yaushe gwamnati za ta tsaya tana jira lokaci? Lokaci ba zai jira gwamnati ba. Ta makara idan ta ce ba za ta yi aikin da al'umma suke buƙata ba a ɗan wannan taƙin lokaci.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a jihar Kano. Yana wannan batu ne kuma a lokacin da ƙungiyar Ganduje Murtala Garo Sport Group ke ci gaba da yada an gizon jam'iyyar APC. Wanda ko a yau mun karɓi bakuncin Abba Bala Muƙaddam, wanda ya zo bayyana irin nasarorin da ƙungiyar ke ci gaba da samu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Musa Mai Gwal Sani Mai Nage.
A gaban kowa da kowa, shugabanni mataki na jiha da mataki na ƙananan hukumomi, an ƙaddamar da ciyaman da sakatare na kowace shiya da kuma membobinsu mutum 13 uku.
Me waɗannan shugabanni da sakatarori kuke buƙatar su muku?
To alhamdulillah, duk wanda ya san ƙungiyar Ganduje Murtala Sule Garo Sport Group ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Musa Ahmad Mai Gwal ya san ƙungiya ce da ta shahara. Na farko wajen tallata ayyukan alkhairin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na biyu, tallata ayyukan ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo. Ba abin da muka sa a gaba irin wannan nukuda. Don haka mun karanta dukkan waɗannan kwamitoci da aka kaddamar cewar ba su da ƙalubale da ya wuce su tafi su je su yi aiki, su ci gaba da rawaito ayyukan alkhairi da gwamnatin nan ta Baba Ganduje take yi domin a watsa duniya a ƙara fahimtar gwamnatin nan da aikin alherin da ta sa a gaba.
Amma me isa a kwamishinonin jihar Kano kuka ware guda ɗaya kuka ce shi za ku tallata aikace-aikacen da ofis ɗin sai ke gabatarwa?
To na farko ka san mu matasa ne, dukkan yan ƙungiyar Ganduje Murtala Sule Garo ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Musa Ahmad Mai Gwal ga matasa ne, shi kuma kwamishinan ƙananan hukumomi za ga matashi ne da yake kishin matasa, kuma a kowane lokaci yana ɗabbaka ayyukan alkhairin da za a ciyar da matasa gaba. Mu duk sanda muka je gaban sa yana faɗa mana mu jawo na ƙasa, musamman matasa maza da mata, domin a ba su horo na musamman akan yadda za su dogara da kansu kuma a ci gaba da gabatar da ayyuka.
Kana so ka ce su sauran kwamishinonin duk ba sa gabatar da aikin da ya rataya a wuyansu kenan?
Ai shi kwamishinan ƙananan hukumomin ana magana sa, ana magana dukkan kwamishina, mutum ne da yake da alaka da dukkan kwamishinoni, kuma dukkan kwamishinonin gwamnatin jihar Kano muna biyayya a gare su, kuma tafiyan mu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ba wani kwamishina da ba ma mutuntawa kuma ba mu yarda da aikin sa ba. Tuntuni mun fahimci siyasar kwamishinan ƙananan hukumomi, muna biyayya a gare shi bisa yadda muka ga nagartarsa da ƙaunarsa ga al'umma da yake jawo mu a jiki, kuma da ƙaunarsa da Baba Ganduje. Muna godiya ga iyayen ƙungiyar nan, musamman Honorable Dabarani Ishak Dala da shi Alhaji Sani Musa Ahmad Mai Gwal.
Matashi Abba Bala Muƙaddam kenan, sakataren ƙungiyar Ganduje Murtala Garo Sport Group. Duka dai daga ɓangaren 'yan gwamnati ta yi daɗi, Abdulaziz Il Dambazaune ya zo domin ɗaurawa kan irin tagomashin da al'ummar yankin ƙaramar hukumar Dala ke samu, ƙarƙashin jagorancin gwamna Ganduje da kuma Honorable Ibrahim Ɗan Isle.
In ban da gwamna ba wanda wannan empowerment din sai Honorable Dodar Ibrahim Dan Isle, shugaban karamar hukumar Dala. Domin wannan gwamnatin mata mu na sa mata suna bambancin a bayyane yake. Idan zaka duba Kano Municipal ta yi empowerment, amma nawa nawa ta bayar? 10,000, 15,000. Kumbotso ma ta yi, ita ma kaga 10,000 su 15,000 ta bayar. Amma Honorable Ibrahim Dan Isle naira 20,000 20 ya raba. Mata mutum 320, maza mutum 300. To me za mu ce da Ibrahim Dan Isle? Sai addu'a. Kuma dama na gaya mutane cewa ni na janye Ibrahim Dan Isle domin na tabbatar duk abin da zan yi a karamar hukumar Dala zai yi, saboda yayi an gani, yanzu kuma gashi yana yi. Kuma ina daɗe mana albishir a zira ido a ga kuma wannan empowerment ɗin ne zai zo a nan gaba.
Wannan kuɗin a aljihunsa ya ɗauka ya bayar ko kuma kuɗin gwamnatin ƙaramar hukuma ce ya ɗauka ya bayar?
Ciyamomi ba kaji sun yi ba, kuma yanzu duk wa'annan ba masu basira gwamna ya kawo ba, duk inda za su samu kuɗin ma ba sun sani ba, yanzu ba ga can sun samu sun
Nufin a wani guri dai daban ya ɗauka aljihunsa ya yi wannan tallafin.
Ai na gaya ma da ma Ibrahim Dan Isla ba yankan rake ba ne, yayi shugabanci na wannan shine karo na biyu, wanda da karo na ɗaya ne yankan rake wallahi ba zan janye ba, na gaya ma. To yayi an gani, kuma yanzu ka duba saboda daraja da kima Ibrahim Dan Isle a garin kuma da gashi yana kafa gwamnati, yanzu gashi mai girma gwamna ya zo yana aikin dan shi wanda ya tashi da ƙofar da zuwa dan shi, shekara nawa aka ba aikin, amma da yake Dan Isle ya san aikin ko mutumin gwamna ne mai biyayya ne ga gwamna, gashi yanzu an zo ana yi sauran titin Jakar zuwa Goron
Nufin dan baya nan ne dama aikin ya tsaya kenan.
To amma da yanzu gashi ya zo, ya kuma san unguwar, ya san titin, ya san gwamna, gwamna ya san shi, mun san wane ne shi a gurin gwamna, mun san matsayinsa a gurin gwamna. Gashi yanzu gwamna ya duba darajarsa ya zo yana wannan aikin.
Ba daraja al'ummar da suke gurin ba kenan.
Da al'umman ma gaba ɗaya da ai shi mai girma gwamna ya san darajar kowa a jihar Kano. Saboda haka mai girma gwamna ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Sannan titin Kwanar Dala zuwa Dan Kada wanda ya tafi har can gidan Malam Aminu Kano, shi ma muna kira ga mai girma gwamna ya taimaka ya zo mana wannan aikin. A ƙarshe ina godiya ga goggon Kanawa, uwar 'yar jihar Kano, wacce ta yadda a taimaki 'yan jihar Kano kamar yadda ita da gwamna kamar tagwaye suke Hassan da Hussein, duk burin su taimaki 'yan jihar Kano. Alhamdulillah, Murtala Sule Garo goggo ita ta zo ta ba da wannan empowerment da aka yi, mune mata godiya da addu'a Ubangiji Allah mai da ita gida lafiya. Dan Isra kuma dodar in Allah ya so ya da ma akwai bakujar cikin tafi.
Honorable Abdulaziz Ili Dambazau kenan. Can daga yankin karamar hukumar Tarauni ma dai wakilin yankin ne yake ci gaba da shan yabo ta bakin waɗanda ke ganin laya ta kyan rufi. Kamar yadda a yau dattijo Alhaji Talle mai unguwa ke tabbatar da nagartar Honorable Hafiz Kawu.
Akwai makarantu, akwai asibitoci da aka yi a wannan karamar hukuma wanda mai girma ɗan tarayya Hafizu Kawu Tarauni yi mana a mazaɓin nan daban-daban daban na karamar hukumar Tarauni.
Kuna cewa a baya waɗanda duk suka jagorance ku ba ku ga irin waɗannan aikace-aikace ba. Wani zai ce mutum ya kwashe shekaru yana wakilci a iya cewa babu abin da ya aiwatar.
To, kamar mota ce da keke, za ga mutum shi kai shekara ɗaya a hanya yana tafiya da keke, amma in mai mota ya zo a kwana 3 ko na kwana 1 shi kai wajen. Saboda haka wannan ba wai labari ba ne ko abun mamaki cewar wani ya zo ya kai shekara da yawa biyu abin da wani ya kai shekara ɗaya ba. Wannan ba labari ba ne, abu ne a zuciya.
Da niyya.
To na irin gamsuwa kuka gamsu ga shi dan majalisar na tarayya a daidai wannan lokaci?
Mu sa ma Tarauni kada ko Hafizu Kawu Tarauni. Idan dan majalisar tarayya ne, ba a taba samun irin Hafizu Kawu Tarauni ba. Mu yan karamar kuma taro muna gode wa Allah, muna kuma ne musan alheri. Kuma insha Allah wannan wato mataki ne haka kusanci na farko.
Har wannan mataki kuke ba ta saka?
To ai wannan lokaci yayi zaka ji. Yanzu ai mafakin ai ba zan faɗi wato abin da muke so ba, sai dai abin da muke so mai kyau ne.
Amma akwai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar taku na APC wacce suke kalubalantar duka waɗannan tsarin naku da kuke tafiya yanzu a kansa.
Dole a suka, tunda abin da baka yi ba ka kasa yi, ka zo kai wani na yi, ai dole kai suka. An da ma ka ce kayi ne ko kayi rabi ko kayi kwata ko kayi kurkusa, ai da kake magana. Amma abin da baka yi ba gaba ɗaya wani zo yana gaba ɗaya, ai dole kai suka, tunda abin da baka kasa yi ne wani zo na yi.
Kuna so ku hufantar da su kenan?
Ba za mu hutar da kowa ba, a adadin aikin ka adadin ladanka.
Amma ai ana gani kamar 'ya'yanku ne, amma ana nema a ware 'ya'yan buwa da 'ya'yan muwa.
Duk 'ya'yanmu ne, amma akwai dan halal kuma akwai dan halal malak.
Su laifi suka yi?
Ba su mana laifi ba, jama'a karama kuma taron suka yi laifi.
Ku a matsayin ku na iyaye ba ku iya nusance da su laifin ba, ku haska musu?
Eh, ai tun a baya ma to ai mun gaya musu cewa ku yi abu mai kyau, idan kun yi abu mai kyau za ku yi da kyau, an ba ku yi abu mai kyau ba za ku ja mana faduwar zaɓe.
'Ya'yan jam'iyyar ku ne na APC?
'Ya'yan jam'iyyar mu ne na APC, dai muna tare da su rabi da rabi. Sun sa kafa ɗaya a can, sun sa kafa ɗaya a nan.
Can ina kenan?
Can wata jam'iyya ce wadda ni ba zan iya faɗa sunanta ba.
Shugaban kokos na jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni kenan, Alhaji Talle Mai Unguwa. Daga yankin karamar hukumar Ɗanbatta ma dai, kamar yadda muka fara kawo muku, an ji yadda take kasancewa yayin ziyarar duba aiki na samar da cibiyar wutar lantarki da wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Badamasi Ayuba ya samar. Honorable Muhammad Abba na daga cikin mutanen da suka je gane wa idanunsu kan yadda wannan aiki ke ci gaba da tafiya.
A madadin al'ummar karamar hukumar Ɗanbatta da maƙotanmu al'ummar karamar hukumar Makoda da sauran ƙananan hukumomi wanda muke sa ran za su amfana da wannan katafaren aiki wanda mai girma ɗan majalisar tarayya ya assasa kuma ya kawo kuma ake ci gaba da yi na samar da babbar tashar wutar lantarki wadda za ta iya ba akalla ƙananan hukumomi bakwai da suke gayo da wannan karamar hukuma ta. Muna addu'a Allah saka maka da alheri. Ko da yake wannan ba abin mamaki ba ne, kasancewar kusan duk sati idan ɗan majalisar tarayya ya zo yakan ja mu domin buɗe katafaren ayyuka. Idan ba a manta ba, a kwanan baya mun ziyarce shi a lokacin da yake gina tare da kuma kafa da kuma saka kayayyaki na kwamfuta a kwamfuta center saya a tsakanin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoda. Haka kuma a yau cikin ƙudura ta Ubangiji ga mu a wannan tashar wutar lantarki, kuma daga nan za mu ɗunguma zuwa garin Gwarabjawa daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta da kuma nan Bartai a ƙaramar hukumar Ɗanbatta cikin garin Ɗanbatta da kuma Gwarabjawa. Dukan waɗannan ayyuka kamar yadda ka sani an asasa samar da inji mai ƙwaƙwalwa da ake kira kwamfuta da kuma santan kwamfutas a dukkan waɗannan mazaɓu namu. Da ƙaramar hukumar Makoda an saka wannan kusan tasha ta samar da inji mai ƙwaƙwalwa da ake kira kwamfutas a garin Kan Tudu, Makoda, Satame da sauran mazaɓu da suke a Makoda.
Honorable Muhammad Abba kenan, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Daga mazabar Ɗanbatta da Makoɗa kuma Burmiya da zango a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Zauren da Honorable Muhammad Ubaguji ke a matsayin shugaban kwamitin ƙasa da Safayo. Matsayi kenan da ya bashi damar bayyana matsayin majalisar kan filayen sarkin Kano da ke unguwar Ɗorayi a birnin Daban.
Filayen guda biyu ne, a ɓangaren gabar akwai ɗaya, a ɓangaren yamma akwai ɗaya. Wato filin ɓangaren gabar nan mai martaba sarkin Kano ne, an kawo mana complaint ne daga chambers na wasu lauyoyi cewa an fidda wannan wurare an kawo su. Wajibi ne kuma bazogi jihar Kano kuma kwamiti ya je ya yi wannan aikin kamar yadda doka ta bamu dama. To mun je mun yi wannan aiki kamar da aka sani, mun kirawo inda abin ya shafa ita ce masarautar jihar Kano da kuma nan da KNUPDA. A ƙarshe an kama takardu ingantattu cewa wannan wajen ɓangaren gabar na mai martaba sarkin Kano Ado Bayero ne, wanda sunansa ne akai, wanda lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka mallaka masa wannan waje. Dama ita ƙasa abu guda uku ne, ko dai ka gada ko a mallaka maka kuma ka siya. To kuma da aka sani dama ne na kakannin su da iyayen su, amma dai mallakin ɓangaren gabar fili 125 mallakin mai martaba sarkin Kano ne, ka kuma kayan da mutum ya gada ba mu da cewa ka a siyar ko abin da ya shi da kayansa. Bangaren yamma kuma na masarautar jihar Kano ne, su ma kuma wanda muka bincike akai su sana takardun su kawai da suka gada gun iyayensu da kakanni, na kuma ta mallaka musu. Al'ummar unguwar ne suka kawo cewa wannan waje ana samun abubuwa kamar guda uku. Za ga wajen ya zama bola, ana yadda mushe da kuma bola komai ake zuba a wajen. Da haka ɓangaren al'umma wajen wari yana damar ɓangaren lafiya, sai ɓangaren security. Kawai da aka sani yanzu wannan wajen ya zama cikin birnin Kano, da gun jeji ne, ya saka ana wa 'ya'yan su fyaɗe kuma ana yin ƙwace a wajen na wayoyi. To yan unguwar suka nema cewa ya kamata a san me za a yi da wannan filin. Ƙarshe masarautar ta ba mu a rubuce ta yanke shawarar cewa ta fidda wannan filin sai da shi kuma ta nemi abin da ta da kuɗinta kamar inda suka yi abin da ya shafi gandun sarki na Karkasara.
Honorable Muhammad Ubaguje kenan, Wakilin Bunkure a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin dukkanin abokan aiki, Ibrahim Isaac ɗan Kwarano, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne shirye shirin. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.